Assalamu alaikum warahmatullah, barkan ku zuwa AAK Wani Hand Engineering and Computer. Insha Allah wayarka ta daina kurɓe maka data a banza. Yau zan baka browser da za ka yi browsing kuma ka dinga tara cryptocurrency, ma'ana tana tara maka cryptocurrency. A cikin wannan bidiyon, a ƙasan description ɗin zan ajiye maka link ɗin za ka registration, ma'ana za ka bi shi, ka bi ni a cikin bidiyon ka gane. Amma kafin ga cikin wannan bidiyon, ba roƙon ku nake da ku yi min subscribe, sannan ku yi min share ɗin wannan bidiyon saboda kowa amfana. Insha Allah zan shiga cikin bidiyo kamar haka, zan koya maka ya za ka yi ka dinga browsing da tana tara maka cryptocurrency.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kamar yadda muka ɗau alƙawarin cewar za mu kawo muku hanyoyi daban-daban da yadda za ku iya kan mining Bitcoin kafin ku zo ku fara sa kuɗinku. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon nan ba, roƙonka nake, idan yau ka fara zuwa wannan site, ina roƙonka da kai mun subscribing, sannan kai mun share ɗin wannan bidiyon saboda kowa. Wato kamar yadda ka rubuta Crypto Tab browser ba, so akwai yadda za ka yi ka dinga amfani. Za ka ga sau tari kana waya ka kana ta browsing da browser, kai wannan, kai wannan, sai ka ga abun kai kana ta yi dai ba wani abu ake baka ba. To insha Allah wannan browser da zan kawo maka ba, idan har ka yi amfani da wannan browser, insha Allah za ka yi mining Bitcoin kuma za ka riga da ka dinga samun kuɗi da ita. Ita abin da ake buƙata ba, tana da buƙatar mining depending da irin system ko kuma depending da irin phone ɗin da za ka yi amfani da ita. Tana da buƙatar ko da yaushe ana ɗora ta akan online ana amfani da ita. Wannan amfanin da kake da ita shi zai sa ka samu cryptocurrency a cikinta. So insha Allah ba, zan nuna maka ta yadda za ka yi kai install ɗinta kuma ka buɗe account successfully, ka yi amfani da wayarka ka buɗe account a cikinta. Da haka za mu shiga cikin bidiyo kamar haka. A lokacin da za ka zo daidai gun da aka taɓa aka yi tsagun nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga nuna maka menu, za ga abin da ake cewa a cikin wannan jadawali. Idan kana so ka ajiye ta, za ka iya ka download ɗinta a Play Store, ka sauke ta akan wayarka, ko kuma ba kana so ka ɗora ta ne direct browser, za ka install ɗinta akan wayarka. Za ka ganta daga mun yi install ɗinta, za ka ganta za ta buɗe. So yanzu abin da ya kasance mana anan ba, za mu zo mu buɗe account. Idan muka buɗe account successfully, sai mu fara nuna ta ina za ka yi ka fara mining da wannan browser. Ya za ka yi Crypto Tab browser sunanta. So insha Allah wannan ta Crypto Tab ɗin za ka yi ta browsing da ita kawai, kana amfani da ita ne kawai, tana maka mining ɗin Bitcoin, ma'ana tana haƙo maka Bitcoin. Da ta kai adadin da kake da buƙata, za ka iya da kai ta kai daidai da zai withdraw, sai kai ka buɗe ta, kai ka withdraw, ka kawai ka kama yadda ya kamata. So okay, yanzu zan kai ka daidai inda za ka yi register, ma'ana inda za ka daidai inda za ka je ka yi login, za ka je ka register. So a daidai nan gurin, idan ka zo nan gurin ba, a daidai nan gurin daga inda aka rubuta nan gurin Crypto Tab nan, nan ya kamata ka taɓa. Kana taɓa shi kamar haka, zai kawo ka kamar haka. Wato zai tambaye ka da me kake so kai login account naka, da Gmail account kake so kai ko kuma da me, da Facebook account. Amma yanzu mun ce an fi amfani da Gmail account. Sai ka taɓa daidai da Gmail account nake, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, zai kawo maka ainihin Gmail da suke akan wayarka. Kai kuma sai kai choosing ɗin Gmail ɗin da kake. In Gmail ɗaya ne, zai kawo maka Gmail ɗaya. In kuma Gmail da yawa ne, zai ɗauko maka su. Daga sunan ina da su da yawa, kawai sai na taɓa shi kamar haka, sai ya bani kamar wannan. So babu, na riga na yi clicking ɗin wannan Gmail account, kaga yana cewa za su tura min verification, kawai sai na taɓa musu kamar haka. So abin da suke cewa mu anan ba, "Check your email, please check your email, Abdul Basir Isham@gmail.com. Just we send the email verification." So abin da zamu yi a nan gurin ba, kawai zuwa zamu mu je mu duba cikin ainihin Gmail account ɗinmu, shin an turo mana verification, mu je mu confirm ɗin wannan Gmail account da suka turo mana. Sai kawai zo daidai inda aka rubuta Gmail a cikin wayata, ga daidai inda aka rubuta Gmail. Zan zo nuna maka inda aka rubuta Gmail. Sai in zo, gashi nan, kaga inda aka rubuta Gmail. Bari maka wata ma ka gan shi a daidai nan gurin. So an riga an rubuta Gmail account. Sai in taba shi kamar haka, zai kawo daidai gurin da zan zo in yi mai verification. So abin da nake so da kai anan ba, ka lura da kyau anan gurin ba, za ga confirmation, ka gan shi nan gurin Gmail sun Crypto Tab, gashi nan sun turo min da mai confirmation. Wato buɗe account ita ba abu ne mai wahala ba. Sannan sun nuna maka ta za ka yi ka dinga mining, ma'ana kana iya samun kuɗi da ita, ma'ana tana sa maka crypto. Kai gashi browsing kake ita, amma kuma tana maka mining ɗin crypto. So abin da ne haka nan ba, sai in janyo ƙasa, janyo ƙasa, akwai inda aka ce mun confirm, ka gan shi nan gurin an ce mun confirm, har da arrow nan an ce confirm. Sai in yi confirm email ɗina. Wato wannan browser Kaga ya riga da ya ce min ba a email confirmation successfully, ya riga da ya mun successfully confirmation a nan. Wato abin da nake so nuna maka anan ba, wato ita wannan browser ce ta me? Ta cryptocurrency. Ma'ana cryptocurrency ne suka ƙirƙiri wannan browser, kuma ta nan yadda ake ana mining. Dama na yi muku bayanin cewa zan kawo muku hanyoyi da dama yadda za ka kai mining har ka dinga sayarwa, har ka ji daɗi, ka iya ka sa kuɗinka. Kafin ka fara sa kuɗinka a cikin bitcoins, yana da kyau a ce ka san ilimi kamar haka, ka sanya ake ana mining ɗinsa, ka san kuma definition iri-iri akan a Bitcoin, ya za ka kai shi, ya za kuma ka samo shi, kuma ta ya za ka kai amfani da shi. So a lokacin nan zo in ce maka next, na tafi next, wato ina gaya in je next tab kenan, ma'ana in je abin na gaba kenan, a procedure na gaba zan yi. So kada ku manta dai kuna AAK wani hannun engineering Arewa Computer da bako wanda ya zo a wannan channel ta, ina da so ya mun subscribing, sannan kuma ko kuma mun share wannan bidiyon saboda ku yi amfani. Bari na koma can daidai tab ɗin da nake yi, ma'ana inda aka ce mun je next, ka gan shi a nan gurin an ce mun je next, sai in taɓa shi kamar haka. Zai riga da zai wuce, ma'ana to kuma za mu je mu install ɗinta. In muka install ɗinta, sai ina muku ta yaya za ku iya gane tana mining ɗin. So babu, kaga anan gurin an riga da an ce mana an riga an yi confirmation, wato an riga da an yi access your email email in click to get notification. So now ka riga da ka yi ko, sai kai off. Wato kana so kai downloading din application ɗinta, ma'ana application ɗinta da za ka yi, ma'ana ana so nan ma, sorry, ana so a confirm, sai ka je ka ƙara confirm. So bayan ka riga da duk kayi wa'annan ayyukan, ka riga da ka yi su, to ka ga nan gurin ana da buƙatar ka je ka taɓa next, sai ka zo ka danna next. Amma yana da kyau a ce ka riga ka je ka install ɗin wannan a browser direct to Play Store. In kai downloading ɗinta successfully, bayan ta riga da ta yi successfully, so za ka riga da nuna maka ta za ka yi.
Idan kana so ka download da daidai gunda aka rubuta crypto abu nan, za ka ga an rubuta download. Kana taɓa ta kama haka, za ta kawo ka daidai logo inda za ka ga a Play Store a nan. So in kai clicking ɗin shi a nan gurin ba, zai kai ka direct to Play Store kai install ɗinta. Bara mu je mu install ɗinta, sai mu je mu join ɗinta da wannan account ɗin da muka riga muka buɗe, sai mu kama browser, ma'ana mai oning ɗin komai da komai, ma'ana mu buɗe komai da komai, mu amfani da ita, ta kasance da ita muke browser. Mun taɓa shi kamar haka, zai kawo Play Store. Ka yi a hankali. Idan ka zo Play Store, wannan abu guda biyu ce. A wadda akwai wadda sai ka biya wajen ₦9,000 da wani abu za ka yi amfani da ita, wanda ba ita ce ba. To bari ka gani, sai ka zo ka yi clicking OK, ma'ana ta fara install. So bari in clicking OK. Idan kana da space, ba ta wani space take ci da yawa ba. Idan baka da space, ka ga yanzu wayata ma babu space, bari in yi deleting ɗin application kamar guda biyu ko guda uku haka, sai in zo in yi install ɗinta successfully. So babu, kaga na riga na yi deleting ba, ga idan ta fara install, ma'ana ta fara install akan wayata. In ta buɗe, sai in je in buɗe ta, in bubbuɗe ta, in yi on ɗinta, sannan sai kuma in je in fara amfani da ita da dukkan wani browser da zan yi. Wato na riga na yi install ɗin wannan abu, yanzu so nake in buɗe ta. Ma'ana idan ka riga ka buɗe ta, ita za ka dinga browsing ne kawai, ka dinga barin ta, ko kuma in kana ganin kana da irin raguwar data, ba data take ci ba, sai ka bar ta online kawai, ka bar ta na mining. Ma'ana in kana da kwamfuta, ka yi amfani da account ɗaya. In waya uku gare ka ma, duk ka sa musu account ɗaya. In waya 10 gare ka ma, duka ka sa abu ɗaya, duka su dinga maka mining a duk lokacin da za ka yi browsing. Babu, sai ka click inda aka ce open, ma'ana inda da in kai install ɗin abu a Play Store yake, to haka za ka yi kai open ɗin wannan application. So idan ka buɗe wannan crypto tab ɗin, ka gane, za ka dinga browsing ne kawai. Idan ka yi browsing kawai, za ka ga coin ɗinka yana ƙaruwa, kamar yadda na maka wata arrow ɗin haka ba, na clicking na shiga kamar haka. So ka ganta tana da buƙatar setting, ma'ana za ta nema accessing ɗin cewa za ta dinga yiwuwa in bar ta dinga yin amfani tana launching ɗin, ma'ana browser na riga na bata. So kaga yanzu abin da take nuna mun a nan gurin ba, tana so in je in bubbuɗe wasu abubuwa. Wannan arrow arrow ɗin da kake gani, ka kula da kyau, tana da buƙatar ka je ka buɗe wasu abubuwa. Kaga abin da take nuna mun, sai ka zo ka yi clicking a ƙasa. Kaga arrow arrow tana cewa in je in buɗe ta maimakon ko da wata browser ce take amfani. Misali, ina da Chrome browser da sauran irin su UC browser da sauran any browser da ka sani. To ita ma wannan browser tana da buƙatar ta allow ɗin, ta allow, ma'ana kamar ta dinga tana sauke ta. Ga ta nan, ka ganta, bari in maka wata ma ka gani. Ka ganta nan gun, na sauke ta. Idan ma kana ganin ta maka wahala, ka yi min magana in baka link ɗin wadda take free, saboda zan nuna maka wadda take da kuɗi. Akwai wadda in ka je ɗaukar ta sai ka biya kuɗi, saboda tsabar tana amfani. Saboda mining ake da wannan, ma'ana a mining ɗin Bitcoin. In kai mining ɗin ta, ma'ana sai ka zo ka samar da shi, kuma sai ka zo ka saida abunka. So idan ka lura da kyau nan da kyau ba, ina so in shiga yadda zan yi allow ɗinta, ma'ana allowing ɗinta ta dinga accessing ɗin wayata, ma'ana ta dinga.
Alamu nan sun maka na browser kala uku. Akwai browser wajen kala uku har ita a ciki. To, inda nake maka nake jin yunwa abun nan, zaka taɓa. In ka taɓa a nan gurin ba, idan ka taɓa ka gani, zaka zo nan daidai inda ka na taɓa nan, sai kai clicking ɗin shi, ka taɓa browser app nan, sai ka taɓa. To, a nan gurin za ta nuna maka su da haka, sai ka sauko ka daidai kanta, ga ganta nan gurin, sai kai clicking ɗinta. Ma'ana kai clicking ta zama blue a nan gurin. To, ma'ana kana nufin cewar kana so ka dinga browsing a kanta kenan. To, sai ka jira a few minutes, ma'ana ka jira zuwa wasu 'yan lokuta, sai ka koma baya. To, abin da zan yi yanzu, zan je in yi continue to me, zan je in yi continue to wancan email da na yi amfani da shi, ma'ana email ɗin da na buɗe da shi. So ka ga daidai gurin nan aka rubuta maka, ka ga daidai gurin nan ƙasan da aka rubuta CryptoTab nan. So a nan gurin da aka rubuta CryptoTab nawa, nan gun zan zo in taɓa. In na taɓa shi ba, za ta bani allowing ɗin in choosing ɗin email ɗin da na yi amfani da shi. In amfani da email ɗin da na buɗe a baya can, na buɗe email ɗin, to kaga zai bani allowing ɗin email ɗina. So kaga misali wannan na taɓa maka ba, to na jiga na shiga wadda take da kuɗi ne. Bari in zo in gwada maka wadda take da kuɗi. Wato wannan browser ka ganta nan ba, sai ka biya almost wani ₦9,000 da wani abu kafin ka yi amfani da ita. To ka gane? So ka yi amfani da wannan browser da zan baka yanzu, wannan ta farkon wannan da kake gani. To in dai wannan ce za ka yi amfani da, sai ka biya kuɗi kafin ka yi downloading. Bari in taɓa downloading ka gani. Ina taɓa cewa zan yi downloading, za ka ga sai ta ce min sai na biya card. Ka gani? Ka ga amount ɗin abin da zan biya nan, sai na biya waɗannan kuɗin kafin na fara mai browsing da wannan CryptoTab. To amma akwai wadda zan baka, wadda na nuna maka ta farkon nan, ita za ka yi amfani da ita. In ka yi amfani da ita, shikenan. To idan ka clicking daidai gun da aka rubuta CryptoTab ɗin ba, zai baka allowing to choose email, ma'ana za ka yi choosing ɗin email ɗin da za ka yi amfani da shi. So idan ka taɓa shi kamar haka, ya kaka daidai gurin da email yake, ma'ana ka ga inda aka rubuta email a can gurin, sai ka yi clicking ɗin shi. Bari in maka wuta ma, ka gan shi nan gurin, sai ka taɓa shi, sai ka choosing ɗin email ɗin da muka je muka buɗe account da ita. So ma'ana ka gan shi nan gurin, ina taɓa shi, to za ta bani account ɗina, sai in accessing ɗin cewa zan dinga browsing da shi. To za ka ga ma da can muna da 0.2 2 muke da shi. To bari ka gani abin da ke faruwa idan muka clicking a nan gurin one double. Ka gan shi nan a nan gurin, account ɗina gashi ya riga da dama mun riga da mun buɗe shi a can ta site ɗin nan. Baka zan baka link a ƙasan description. Da ka taɓa link ɗin a ƙasan description ɗin nan, za ka ga link, sai ka yi registration. Ma'ana za ka ga link ɗin da za ka yi da registration a ƙasan description ɗin wannan, sai ka taɓa, sai ka yi registration. To da ka taɓa shi, za ka yi registration insha Allah successfully. So kaga babu wannan, mun riga da mun kawo maka yadda za ka yi mining. Wannan hanya ce wadda za ka dinga mining maimakon ka dinga browsing da wayarka tana kurɓe ma data ba tare da ka samu ko sisi ba. To insha Allah in ka bi ni a cikin wannan bidiyon, za ka samu yadda za ka yi kai browsing da wayarka successfully. Don haka a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon, sai ku.